Babbar hanyar mallaka a wajen mace shine na farko ta fara mallaka wa Allah kanta. Ita ta yadda baiwar Allah ce, ita ta Allah ce, ta mallaka wa Allah kanta. To sai ta nemi Allah ya mallaka mata mijinta.
Ya salam.
Wannan shine hanya ta farko. Ba ruwanta da tsafi, ba ruwanta da tsatsuba, ba ruwanta da bokanci. A'a, lallai ta yadda cewa zuciya a hannun Allah take. Wanda yake da ikon sarrafa zuciyar nan Allah ne. To ta nemi Allah ya sarrafa mata zuciyar mijinta zuwa gare ta. Shine wato ta iya yin addu'a kenan ta yadda za ta mallaki mijinta. Hanya ta biyu bayan ta mallaka wa Allah kanta, to shine ta rufe idanta ta zamo baiwa a wajen mijinta. Ya za ta zama baiwa? Shine ta yadda cewa ta gwada mijinta ta fi shi son sa. Ta yadda kuma ita tasa ce shi kaɗai. Mijinki ya gane ke kaɗai shi kike kallo shi kaɗai, to za ki mallake shi. Sannan yana daga cikin hanyar mallaka, kada mace ta gwada wa mijinta gogewa da ƙwarewa a wajen husuma, ta nuna ba ta da ƙwari. Namiji yana son sallamawa, da ya taso ki sallama masa, to za ki gama da shi. Da kin sallama masa, to shi kenan zai zama kin mallake shi. Sannan yana son ki nuna gazawa. Amma in ya ce kin iya, kima kika ce ya iya, to ai ba wannan kenan. Don haka namiji shi daman yana da jara'a wajen husuma, to ke kuma ki zama kina da jara'a wajen kissa da kisisina. Wannan mijinki za ki mallake mijinki. Sannan yana daga cikin hanyar mallaka shine duk abin da mijinki yake buƙata to ki kware, ki san halin mijinki, abin da yake so da wanda baya so. To in kin yi wannan, kin gama mallake mijinki.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.